Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu kawo muku yadda ake downloading ta Facebook. Kamar yadda mutane da dama suna ganin bidiyo a Facebook amma su rasa yadda za su yi downloading. To yau ga hanya mai sauƙi. Da farko dai za ka nemi Vidmate. Idan ka shiga Play Store, to za ka yi searching na Vidmate ko kuma ka nemi wani ya tura maka. Idan ya tura maka ka yi installing, idan ya sauko kamar haka sai ka shiga. Idan ka shiga za ka ɗan jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, daga nan ɗan sama saman nan za ka ga Facebook, sai ka shiga Facebook. A lokacin da ka shiga, zai nuna maka login na phone number ka da password. To ni da ke already na yi, shi yasa ni yanzu ba zai nuna min wannan ba. Idan ka saka su, za ka shiga wannan go to Facebook kamar haka. Yauwa, idan ka jira kaɗan za ka ga Facebook naka ya buɗe. To za ka iya yin searching na duk inda ka ga bidiyon da kake so ka ɗauko, walau a timeline ɗin wani ne ko kuma wani guri haka makamancin haka. Idan ka duba daga nan gefe za ka ga wannan arrow ɗin da ya sauko ƙasa alamar download. To duk bidiyon da ka je gurin shi ka ga wannan abun daga ƙasan shi, to idan ka danna nan kai tsaye zai download. Idan ya yi download kamar haka, ni wannan kamar hoto ne wannan. Idan ka danna shi haka sai ka danna download. Oh, network ɗina ya ɗauke ni. Yauwa, kamar wannan idan ka danna haka, ya gama wannan searching ɗin, zai nuna ma adadin MB da za a ɗauka. Zai nuna ma adadin MB da za a ɗauka, sai ka danna download. Idan ka danna download, to a wannan arrow na saman nan, a nan za ka duba. Idan ka duba za ka ga bidiyon ka ya zo. Wannan shine hanya mafi sauƙi wacce ake yin download ta Facebook. Kar ku manta ku yi subscribing na channel ɗin.